Kana zaman zaman ka kana lallaɓa rayuwarka, an sa ka auri guntuwa wacce bata fi kamu ɗaya ba. Hammatul Luhurus fa sunanta fa. Na ga ma asalin ta kuyanga ce ta Sarki Azmir Gallar. A yaƙi muka ciyo ta, a yaƙi muka ciyo ribar ta.
Kotu ta aike da 'yar guda ɗaya, wato matashiyar wadan nan, zuwa gidan ajiya da gyaran hali kamar yadda idon ku yake gane muku. Bayan karanto mata laifin da ake zarginta da aikatawa na kasancewa da Idris Ashir Mai Wushirya, matashin na mabocin shafukan sada zumunta, cikin wasu fayafayen bidiyo da fayafayen bidiyon suka saba wa ka'idoji da dokokin addinin Musulunci da kuma dokar hukumar, wanda suka ƙunshi fitsara, 'yar guda ɗaya ta amsa laifinta a nan take.
Sabanin abin da wasu daga cikin gidajen jaridu suka wallafa da abin da ake ta yadawa a social media cewa kotu ta ba da umarni wa hukumar Hizba da ta ɗaura Mai Wushirya aure da 'yar guda ɗaya, wanda dukkanin wanda ya ji wannan zai ga kamar akwai tarsasawa a ciki.
An buɗe ƙofa na karɓar gudunmawa ko taimako ko wani tallafi na ɗaurin auren Ashiru Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya, wato Abashiya, bayan da kotu a wannan rana ta Litinin ta yi umarni a ɗaura musu aure cikin 'yan kwanaki.
Dauda Kahutu Rarara, ka taimaka mini. Aisha Umaira, dan manzon Allah a sa baki. Alhikima, dan Allah dan Annabi a sa baki. Taimakon da nake buƙata dan mutuncin manzon Allah. Akwai wata waƙa ta da nake so in yi, kuma da Dauda nake so in yi waƙan nan. Ina so Dauda, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko baiti ɗaya na cikin waƙan nan kai mun, Dauda. Ba dan ni ba, ba dan Allah ba, dan abin da nake ba, in ci albarkacin Annabi Muhammad. Dauda Kahutu Rarara, a taimaka ai mun ko baiti ɗaya ne a cikin waƙan nan.
Yan uwan Ashir Idris Mai Wushirya sun bayyana a gaban hukumar Hizba akan batun auren da kotu ta bada umarni a ɗaura masa da shi da Abashiya. Babban yayan Ashir Idris Mai Wushirya da kuma yayarsa mace sun bayyana a gaban hukumar Hizba kan wannan batu, inda Hizbar ta bayyana cewar tuni ta fara shirin mika kokon bara ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf akan ya taimaka ya siya wa Ashir Idris Mai Wushirya da yar guda ɗaya gidan da za su zauna da wannan aure.
Kun ga wani abin dariya? To ni kuka zan yi, dariya zan, murna zan yi, taya farin ciki zan. Allah shine masani. Wato kotu ce ta umarci Mai Wushirya, wannan ƴar guntuwan nan wacce bata kamu ɗaya ba, wato Hammatul Huris da ta zo daga duniyar nan ta sama jannati. Kotu ta ba Mai Wushirya kwana 60 kacal akan ya aure ta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga irin ta ko? Kana zaman zaman ka kana lallaɓa rayuwarka, an sa ka auri guntuwa wacce bata kamu ɗaya ba. Hammatul Huris fa sunanta fa. Na ga ma asalin ta kuyanga ce ta Sarki Azmir Gallar. A yaƙi muka ciyo ta, a yaƙi muka ciyo ribar ta. Ka san gani mai yaƙin mu ne ba mun bata tiki duniyar nan ta sama jannati ta Sarki Azmir Galla. Mun kwato ta, sai ta zo a cikin wa'annan bayan nan, shine ta zo a cikin bayi. Mun ta zama gani mai yaƙi kenan. Don saboda Allah, ina abun nan a ce ka auri gani mai yaƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu Hammatul Luhur ce ma ta kame shirya. Ina jajanta ma. To dan Allah, abu na gaba kuma, ba ma wai ga irin wannan al'amari da ya faru ba. Ko da a ce misali budurwa ce ka san ba aure za ka yi ba, bai kamata ku ringa wata rayuwa wacce bai dace, wacce ta saba addini da shari'a. Kaga dai yanzu shi a ransa bai zama lallai a ce yana son ta ba, kawai dai ya ɗau abin kamar contact ne. To kuma Allah ƙaddara hakan. Ko da a ce ya aure ta ɗin, na san za su yi damar shari'a wanda bai zama lallai su rabu ba. To ko da a ce dai ya rabu da ita, tun da dai ba so yake ba, ai abin dai ba zai abin nan ba. To ni dai gaskiya ina ba ku shawara ku daina takama ku celebrities ne, ko abin da zai ja muku followers da viewers da waye mutu waye dawo, ku ringa abubuwan da bai dace ba. Ita rayuwa takaitacciya ce, kuma komai ba tabbata ba da wama. Dan Allah a yi hankali, celebrities da normal gayu ma, a san irin rayuwar da za a ringa yi da yaran mutane. Bisalam.
Kotu ta aike da 'yar guda ɗaya, wato matashiyar wadan nan, zuwa gidan ajiya da gyaran hali kamar yadda idon ku yake gane muku a wannan rana kenan ta ranar Litinin 13 ga watan 10 na shekarar 2025. A zaman kotun da ya gudana a wannan rana, wanda aka gurfanar da ita a gaban kotun majistiri mai lamba 7 da ke zamanta a jihar Kano, bayan karanto mata laifin da ake zarginta da aikatawa na kasancewa da Idris Ashir Mai Wushirya, matashin na mabocin shafukan sada zumunta, cikin wasu fayafayen bidiyo da fayafayen bidiyon suka saba wa ka'idoji da dokokin addinin Musulunci da kuma dokar hukumar, wanda suka ƙunshi fitsara, yar guda ɗaya ta amsa laifinta a nan take. Bayan kuma amsa laifinta ne mai shari'a ta wannan kotu Halima Wali ta umarci da a wuce da yar guda ɗaya zuwa gidan ajiya da gyaran hali tare da ɗage sauraron shari'ar zuwa 20 ga wannan wata domin dawowa da ɗorawa daga ci gaba da sauraron shari'ar. Duka wannan ya biyo bayan ƙarar da hukumar tace fina-finai da ɗabi a jihar Kano ta shigar akan Ashiru Idris Mai Wushirya da ta zarge shi da sakin wasu fayafayen bidiyo wanda ta bayyana cewar ya ƙunshi batsa da kuma rashin kunya a ciki, da ya saba wa dokokin addini da kuma na hukumar. Da idan za ku iya tuna, mun kawo muku labarin da tuni aka kama Ashir Mai Wushirya tun a makonni 2 da suka gabata tare da kai shi gaban wannan kotu da kuma gurfanar da shi, inda shi ma ya amsa laifinsa a.
Aka kuma aike shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali. Daga bisani kuma kotu ta bada umarnin a lalubo 'yar guda ɗaya sama ko ƙasa da inda take domin ta gurfana a gaban kotun. Da zuwa yanzu tuna aka gabatar da ita a gaban kotun, har ma kotun ta miƙa ta zuwa gidan ajiya da gyaran hali. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Sabanin abin da wasu daga cikin gidajen jaridu suka wallafa da abin da ake ta yadawa a social media cewa kotu ta ba da umarni wa hukumar Hizba da ta ɗaura mai wushirya aure da 'yar guda ɗaya, wanda dukkanin wanda ya ji wannan zai ga kamar akwai tursasawa a ciki, wanda kuma wannan ba shine hakikanin abin da ya faru ba. Cikin ikon Allah yau ina kotu, akwai kes ɗin da ya kai ni, sai kuma aka kawo Idris Mai Wushirya da shi da guda ɗaya, kuma aka yi wannan hukuncin a gaban idona. Hakikanin abin da ya faru shine Mai Wushirya da shi da guda ɗaya an kawo su gaban kotu ne yau domin a karanta musu hukunci sakamakon sun ansa laifinsu a lokacin da aka gurfanar da su. So kafin mai shari'a ta yi hukunci, ta tuntuɓi Mai Wushirya cewar ran da aka gurfanar da shi a gaban kotu ya faɗa wa kotu cewa a shirye yake da ya auri 'yar guda ɗaya, yana santa. So don aka sai kotu ta waiwaye shi akan wannan magana cewa da gaske ne yana son 'yar guda ɗaya har yanzu? Mai Wushirya ya ce haka ne. Har ila yau mai shari'a ta sake tambaye shi har yanzu yana kan bakansa na cewa zai auri 'yar guda ɗaya kamar yadda ya shaida wa kotu a zaman da ya gabata. Mai Wushirya ya tabbatar wa kotu cewa lallai haka ne, sai dai ita 'yar guda ɗaya ta ce ba za ta aure shi ba sai idan yana da gida. Don haka sai kotu ta waiwayi 'yar guda ɗaya, ta tambayi 'yar guda ɗaya akan za ta iya auren Mai Wushirya ko ba ta iya aurensa ba. Ta ce gaskiya ne, ita ta ce ba ta iya auren wanda ba shi da gidan kansa ba. Sai mai shari'a ta ce to ai wannan mai sauƙi ne, idan har 'yar guda ɗaya ta amince za ta auri Idris Mai Wushirya kamar yadda shi ya ce ya yadda zai aure ta. Maganar gida da sauran sharuɗa na aure dole dama sai an cika su sannan a ɗaura masa aure. Kawai abin da ake so ta faɗi cewa ta amince tana son shi, za ta aure shi ko ba ta aure shi ba. So anan sai 'yar guda ɗaya ta shiru bata amsa ba. Mai shari'a ta sake tambayar ta, kina son shi zaki aure shi ko ba ki aure shi ba? Sai 'yar guda ɗaya da farko ta ce a'a. Har mai shari'a take cewa to ke yanzu kamar wannan ya ce yana son ki, ki ce ba ki son shi, menene dalilin ki? Aka ɗan yi raha aka yi dariya. Daga baya dai ita ma 'yar guda ɗaya ta ce ta amince tana son shi za ta aure shi. Sakamakon wannan ne mai shari'a ta yi hukunci da cewa ta yi niyyar ta musu hukunci na laifin da suka aikata, amma tunda har sun amince za su auri junansu, ta ba da umarnin a ɗauke su a kai su hukumar Hizba a cika dukkanin sharaɗin da ya kamata a kuma ɗaura musu aure. Wanda ma a cikin hukuncin mai shari'a cewa ta yi shugaban hukumar Sanso Board, wanda su ne suke tuhumar Mai Wushirya da ita 'yar guda ɗayan, shine ta ba da umarnin ya zo kotu ya ɗauke su ya tafi da su hukumar Hizba. Idan kuma aka je hukumar Hizba ya kasance tsakaninsu sun nuna cewa ba sa buƙatar su yi aure ko kuma sun canja magana akan yadda suka nuna a gaban kotu cewa maganar aure ba sa so su yi, to mai shari'a ta ce a dawo da su a gaban kotu sai ta yi musu hukuncin da ya kamata a ce ta musu, wanda ta ɗaga musu kafa sakamakon sun yadda kuma sun amince za su yi aure.
An buɗe ƙofa na karɓar gudunmawa ko taimako ko wani tallafi na ɗaurin auren Ashiru Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya wato Abashiya, bayan da kotu a wannan rana ta Litinin ta yi umarni a ɗaura musu aure cikin 'yan kwanaki. Ko yaya batun fitar da ankon shagalin wannan ɗaurin aure kuma zai kasance? Bayan fitowa daga zaman kotun mai lamba 7 a wannan rana ta ranar Litinin 20 ga watan 10 na shekarar 2025, shugaban hukumar tace fina-finai da rabi a jihar Kano wato Abba El Mustapha, wanda hukumar sa sai ta shigar da karar Ashir Idris Mai Wushirya a gaban kotun, ya bayyana wa duniya cewar wannan wani aure ne na musamman da za a shirya shi, kuma ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya bada gudunmawa ko wani tallafi. Wannan yana zuwa daidai lokacin da hukumar Hizba a jihar Kano take shirye-shirye na ɗaurin auren zawarawa wato auren gata da gwamnatin Kano za ta yi har akalla amare 2000. Inda kuma a zaman da kotun ta yi a wannan rana ta miƙa Ashir Idris Mai Wushirya da amaryarsa Abashiya a hannun hukumar ta tace fina-finai tare da umartar hukumar Hizba a jihar Kano ta ɗaura musu aure cikin kwanaki 60.
Godiya ga hukuma ta shari'a, musamman mai shari'a da ta yanke wannan hukunci, sannan kuma da jami'an tsaro da suke ta ba mu haɗin kai wajen ganin cewar an tsaftace harkar posting da kuma wallafa-wallafa a social media. An duba wannan hukuncin za a ga cewar akwai hikima a cikinsa, akwai kuma basira. Duk sun yadda suna son junansu kuma za su iya auren junansu, sai kotu ta ba da dama cewar a kai su Hizba kuma a shirya ɗaurin auren nan nasa a cikin nan da kwana 60, wanda abu ne alhamdulillah mai daɗi, kuma na san cewar gwamnati za ta ɗauki nauyin wannan aure da biki da za a yi nasu, kuma wannan zai zamo izina ga 'yan baya cewa duk wanda ya shirya irin wannan to akwai hukuma kuma akwai shari'a a gabansa. Wanda kotu bata ba da belin sa a hannun kowa ba sai a hannuna, kuma yanzu na rattaba hannu a kan takarda cewar na karɓa, sannan kuma za mu tafi yanzu za mu dunguma zuwa Hizba domin mika su zuwa Hizba a fara shirye-shirye kuma a yi musu nasihohi, ba musamman ita da ta ce ba za ta zauna ba idan ba gidan kansa ne da shi ba. Na san a Hizba za a yi mata nasihohi da za ta gane cewar ba haka al'amarin aure yake ba, tunda ya daina son ta kuma ita ma tana son shi, kuma so na gaskiya, so na wanda za su yi zaman aure su rayu har abada.
Kaga muna taya murna nan kuma da sani cewar zama za su yi na dindindin, a hankali a hankali ko ba shi da gida Allah Ubangiji zai mallaka masa. Ai shi wannan special aure ne, special aure ne wanda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Kano sai a yanzu, wanda yanzu sai na je na haɗu da babban kwamanda na Hizba, Dr. Aminu Daurawa, mun tattauna da shi kuma na ga daga ina kuma za su cafa abun kuma har akai ga ranar ɗaurin aure. Yanzu mu abin da muke jira ranar da za mu gayyaci al'umma a zo a shaida wannan babban biki. To ai wannan abu na al'umma ne kuma aiki muke dan al'umma. Duk wanda ya ga cewa yana da wata gudunmuwa da zai iya ba su domin zaman aure zama ne na dindindin. Duk wanda ya ga cewa yana da wani tagomashi ko kuma abin ya burge shi ko kuma yana ganin cewa ya dan tausaya musu ta wani ɓangaren baya rage musu wani raɗaɗi, kamar yadda na gani a kotu ma har an fara ƙofa a buɗe take. Muna
Wannan ya biyo bayan ci gaba da sauraron shari'ar da kotun ta yi a wannan rana, wanda kuma ta yi wannan hukunci na ɗaura musu auren. Kuma duka ya biyo bayan karar da hukumar ta fina-finai ta kai Ashiru Idris Mai Wushirya kan wasu fayafayen bidiyonsa da aka hanga tare da Abashiya a mabambantan kafafen sada zumunta. Da hukumar ta bayyana cewar wannan ya saba da ka'idar addini da kuma ka'idojin hukumar. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Wannan jarababbiyar matar, wannan kishiya taki, ni da wannan Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen ta. Da zan zo aure dukan ya ba.
Dole na ce alsaka sanda kake mini saka saka. Furta batu mai karko sassaka mini saka saka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan mutuncin manzon Allah, ba dan ni ba, in ci albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ga wannan bidiyo ya tura wa Dauda Kahutu Rarara ko kuma Aisha Umaira ko kuma mai girma Alhikima. Rara, ina neman kokon bara a wajenka, ba dan ni ba, ba dan halina ba, dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina neman taimako a wajenka. Kowa zai tambaye ni taimakon me kake nema a wajen Rara. Taimako ɗaya nake buƙata a wajen Rara, dan mutuncin Annabi Muhammadu, kamar yadda Allah ya taimake ka, kai ma ka taimake ni. Taimako ɗaya nake so kai mun dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba dan ni ba, ba dan halina ba, ba dan abin da nake ba, in ci albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dauda Kahutu Rarara, ka taimaka mini. Aisha Umaira, dan manzon Allah a sa baki. Alhikima, dan Allah dan Annabi a sa baki. Taimakon da nake buƙata dan mutuncin manzon Allah. Akwai wata waƙa ta da nake so in yi, kuma da Dauda nake so in yi waƙan nan. Ina so Dauda, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko baiti ɗaya na cikin waƙan nan kai mun Dauda. Ba dan ni ba, ba dan Allah, ba dan abin da nake ba, in ci albarkacin Annabi Muhammadu, Dauda Kahutu Rarara a taimaka ai mun ko baiti ɗaya ne a cikin waƙan nan. Alhikima, a kai mun kokon barata zuwa ga Dauda Kahutu Rarara, kamar yadda Allah ya taimake shi, ni ma ya taimake ni, in ci albarkacin Annabi Muhammadu. Ba wata ɗaya ba, wata biyu ba, ko wata kai ko shekara 3 ne zan jira Dauda Kahutu Rarara, har idan yayi da zai ɗora min wannan baitin guda ɗaya. Dan Allah dan Annabi, waƙa ce na rubuta ta na gama ta, kawai wannan kokon baran nake nema a wajen Dauda Kahutu Rarara. Kar ku ga laifina, buƙata ce ta kani wajen Dauda. Dan Allah dan Annabi a taimaka mun in ci albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba dan ni ba, ba dan Allah, ba dan aiki na ba, ba dan abun da nake ba, in ci albarkacin Annabi Muhammadu. Dauda a taimaka mini, Alhikima a taimaka mun, Aisha Umar a taimaka mun, yan gidan Dauda Kahutu Rarara, dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a taimaka mun in ci albarkacin Annabi Muhammadu.
Yan uwan Ashir Idris Mai Wushirya sun bayyana a gaban hukumar Hizba akan batun auren da kotu ta ba da umarni a ɗaura masa da shi da Abashiya. Babban yayan Ashir Idris Mai Wushirya da kuma yayarsa mace sun bayyana a gaban hukumar Hizba kan wannan batu, inda Hizbar ta bayyana cewar tuni ta fara shirin mika kokon bara ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf akan ya taimaka ya siya wa Ashir Idris Mai Wushirya da yar guda ɗaya gidan da za su zauna da wannan aure. Kazalika Hizbar an tabbatar mata da cewar yar guda ɗaya wato Abashiya yar jihar Zamfara ce, kuma Hizba ta mika buƙata kwamandan Hizba na jihar Zamfara da ya lalubo iyayen Abashiya domin dai su bayyana hukumar Hizba a jihar Kano a kuma tattauna dan ganin kulla wannan aure. Wanda tuni babban kwamandan Hizban Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya tabbatar da cewar an gama shiri domin yin gwaje-gwajen da ya kamata a yi tsakanin ango da amarya na gwajin ƙwaƙwalwa da hepatitis da kuma shaye-shaye da sauran gwaje-gwaje da ake yi wa ma'aurata kafin ɗaura aure. Ya jaddada cewar kafin wancan lokaci da kotu ta sanya tare da ba da umarni za ma a ɗaura musu wannan aure. Ga dai abin da kwamandan Hizba yake cewa.
Hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano ya zo da kuma wakilan kotun da kuma shi wannan ɗin da ita ɗin sun zo yanzu mun zauna. Mun samu wakilansa yanzu sun yi magana, akwai yayansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya da kuma ita wata yayansa ita ma da shi sun zo. Amma ita yarinya an ce mana ai Zamfara ce, amma babu wakilinta ko ɗaya, ba wanda ya zo ko danginta ko ƴan uwanta. Amma dai mun ba da dama yanzu a nemo mana iyayen nata su zo mu zauna da su.
In ya so kuma sai a aiwatar da abin da kotu ta ce. Dama matakai ne guda biyar. Na farko shine samun amincewa daga gare su, waya da zai aure, tunda mu ba ma yin auren dole, ba za mu mata dole ba, za mu masa dole ba, dole sai sun amince tukuna za su auri juna, iyayensu ma sun amince. To na biyu kuma shine za mu kai su asibiti, wanda zangan doka ta jihar Kano za a aure sai an je an yi bincike na wasu bangarori guda biyar. Akwai genotype, akwai HIV, akwai pregnancy, akwai wasu abubuwa kuma kamar su abin nan hepatitis B da kuma abin nan drugs test da ake yi. Waɗannan za a yi bincike waɗannan guda biyar. Bayan result ya fito, to sai kuma batun sharaɗin da yake da shi ko ita take da shi, za mu duba sharaɗin mu ji. Kamar yadda ta gaya mana cewa ita lallai sai yana da gida, ba za ta zauna gidan haya ko gidan gado ba inda yake tare da 'yan uwansa. To waɗannan za mu duba wannan sharaɗin mu ga ya dace da shari'a ko kuma ya za a yi. Sannan shi kuma bai sa wani sharaɗi ba. In iyayen suka zo kuma za mu ji nasu sharaɗin. Daga nan sai biyan sadaki. Wani ma na ga yanzu yana cewa zai biya sadaki 250,000. To sai kuma batun ɗaura aure, sai ba da certificate ɗin ɗaurin aure, sai kuma shirya walima insha Allah, wanda duk muna ga Allah kafin sati 8 ɗin da kotu ta bayar insha Allah, in dai komai ya kammala. Dama an ce nan da sati 8, ana nufin daga nan a ci gaba da shirye-shirye ka a wuce wannan lokacin ba a.
Shak Malam Aminu Ibrahim Daurawa kenan, babban kwamandan Hizba a jihar Kano, wanda shine kotu ta danka auren a hukumarsa domin dai ɗaura auren Abashiya da kuma Ashiru Idris Mai Wushirya, wanda kuka ji ya bayyana cewa tuni ma ya samu labarin wani ya bugi ƙirjin zai biya sadaki har naira 250,000. Kuma duka wannan ya biyo bayan hukuncin da kotu ta yi a jiya Litinin 20 ga watan 10 na shekarar 2025 na umartar a ɗaura auren Ashiru Idris Mai Wushirya cikin watanni 2 tare da 'yar guda ɗaya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.